Amin salati. Alamin innaka hamidum. Bismillah. Amin. Amin. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah. Ina ne gun? Wa anzala alaihi, ya saukar masa da kitabul Hakim, littafinsa wanda yake cike da hikima. Yana nufin Alkur'ani kenan. Wa shara bihi, ya yalwata dinahu, addininsa, bihi, da shi, dinahu alqawim, wanda yake madaidaici, bihi, da manzon Allah, ko da aiko manzon Allah. Wahada, ya shiryar, bihi, da aiko shi, as-sirat al-mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Wato nan yana magana kan wasaɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewarsa sababin shari'a, duk da wata aya tana cewa la tahdi man ahbabta, ba waƙi al'amri kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. La tahdi ay haqiqatan, la tahdi majazan. A haƙiƙa kai ba kai ne mai shiryarwa ba, Allah ne. Don ka ce a haƙiƙa ba mai shiryarwa sai Allah, amma a majazan kuma annabi ne mai shiryarwa, domin shi ne wakilin Allah gun shiryar da bayinsa. Wa annas sa'ata, ya ƙudurta cewa alƙiyama atiyatu, mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto cikinta. As-sa'a a lugar Larabci awa ke. To amma a istilahi ana nufin ranar ƙarshe ta duniya, ranar farko ta lahira. Yadda lissafin kwanukan duniya suka ƙare, to wannan ita ce sa'a, wato bad'at ayyamul ukhra, wadda ita kuma Allah yana cewa lissafin kwanukanta kowane yini ɗaya nata daidai ki da shekara 50,000 ta duniya. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddu. To idan haka ne, ashe iqtarabati sa'a da ake faɗa, wato a gunmu ne zai muga kamar ba ayat ta sauka har yau ba a yi ba. Ta sa'a da Allah ke cewa ta matsu, a lissafinta awa 24 na ta daidai suke da shekara 50,000 na duniya. To daga faɗar iktarabati sa'a zuwa yau ba a shekarar 1,500 ba. A kwanukan wancan lissafin ba a ɗaya ba har yanzu. Wane magana ɗaya? Ba a yi ɗaya bisa kasansa wajen kaso bakwai ko shida da rabi a goma a wancan kwanukan. Haka kaga mu an ce a tara ba sai mu ga lokacin yayi yawa, saboda muna awo da lissafinmu.
Amma Allah yana magana ne akan sa'a. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. To sannan kuma wani muhimmin abu, idan aka ce sa'a ana nufin muddar tashin ashar, ƙubur, nushur zuwa sauran abubuwan da za a yi kafin karɓar jaza'i, su gudu, su au, su sira'i, wa ma ila zalik. Idan aka gama kuma, to daga sadda mutum ya shiga cikin makomarsa, ma'ana aljanna Allah ya samu ko wuta Allah ka tsare mu, to shikenan kuma sa'a ta ƙare, an shiga wata rayuwar. Domin ita wannan rayuwar ba lissafin kwanuka cikinta, balle a sami gwargwadon nisan wannan kwanukan da rayuwar duniya. To ai in dai akwai lissafi to za a ƙare wataran lissafin komai yawansa, ba magana khalidi na fiya. To mutum ya ƙudura cewa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, za ta zo babu shakka cikinta, ba kai ba tunanin ai an daɗe ana faɗa, shaiɗan ne. Dan me dama annabi ya ce sai mai shakka ya shiga shakka, mai mantuwa ya manta, mai kanti ya buɗe shagonsa ya fito da hajarsa, mai siye yana tai, kafin ya sallama masa komai zai faru. Da ka shakku bai taso ba, tun dama ba a ce ma ga rana ba balle ka ce ta wuce. Shi baya sauri, ana tafi ana tafi, ka yadda ba ka yadda ba, kana shakku ka yi yaƙini, ka tuna ka manta, lokacin ne za a yi ta. Allah ta'ala ka farkar da mu, ka watsakar da mu, mu samu ikon yin kyakkyawan guziri na wannan rana wadda ba makawa cikinta. Wa anna Allah, ya ƙudiri cewa Ubangiji ya ƙasu man ya mutu, zai tashi duk wanda ya mutu, kama ba da ahum ya'udun, irin yadda ya fare su za su dawo. Na yi muku tarihin ma'anar ya'udun ran Lahadi, kama ba da na awwala khalqin nu'iduhu, da kaɗan daga abin da ya zo na saɓanin malamai kan maganar dawo da halitta bayan mutuwa. Me ma'anar ya'udun? To ya'udunan nan a gajeriyar ma'ana babu kai aka fari ka, don haka yadda ka ƙare babu kai za a dawo da kai, shi kenan. In ka tsaya bin wannan rabe-raben zai ka kasa kama abin riƙewa. Wannan kuma duk ba zai baka wata ma'ana ba. Abin da dai ake so kawai ka yadda ka mutu kuma za a tashe ka bayan mutuwa, tun da da ba kai aka yi ka, wanda ya yi ka babu kai kwata-kwata, ni iko ne kan ya yi ka bayan ka ƙare ga ka. Ko ƙasa ka zama ai ga ƙasar, da ai babu kai kwata-kwata. Yin abu babu shi kwata-kwata ya buya daga dawo da shi bayan ya tsufa. Yayi ka babu kai, ya dawo da kai bayan ka canja daga wani yanayi zuwa wani, shi ya fi sauƙi. Da aka yi ƙudurci annan la ya ba'asu man ya mutu, Allah zai tashi duk wanda ya mutu, kama ba da an yadda ya faru su, ma'ana daga rashi, ya udun zai dawo da su daga rashi. Ta wannan shine mafi kyan fassara, mafi sauƙinta kuma mafi ma'ana. Wa anna Allah subhanahu da'afa li ibadihi almu'minina alhasanat, ya ƙudurta cewa anna Allah Ubangiji da'afa ya ninninka alhasanati, wato sakamakon kyawawan ayyuka. Ba kyawawan ayyukan ba, a nan ana nufin jaza'ul hasanat, domin ana cewa da kyakkyawan aiki hasana. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Kyakkyawan aiki yana ce masa hasana, jaza'i kan kyakkyawan aiki shi ma ana ce masa hasana. To a nan in aka ce za'afa, Ba aikin za a ninka maka ba, ladan aikin. An ninka aiki ya zama maka wahala, domin shi ba zai zama aiki ba sai kayi. To in aiki za a ninka, kaga wahala aka ƙara ma. Ba aikin za a ninka maka ba, ladan aikin za a ninka. Allah ka ninka mana. Amma li ibadil mu'minina, ga mu'minai, bayan za mu'minai zai ninka musu mi ladan aikinsu. Wasafaha lahum bitawbati an kaba'ir sayi'at. Wasafaha ay wa'afa ko wasamaha, duka zai ba da ma'anar safaha, yayi rangwami lahum ga bayansa muminai, bitawbati da yin tuba, ma'ana yafiya, an kaba'ir sayi'ati ga manya-manyan sayi'o'i, ayyukan su munana. Allah kai mana gafara. Wa gafara lahum as-saga'ira bicina bil kaba'ir, zai gafarta musu ƙananan zunubansu da dalilin nisatan manyan zunubai. Wannan ita ce aƙidar sunna, domin akan mas'alar safa lahum bit tawbati an kaba'ir sayyi'at a gurin khawarij suna cewa ba haka ba ne, da ayoyin da suke kawowa da suke nuna cewa ai su a gunsu duk wanda ya aikata kabira kafiri ne, babu a gunsu wani abu wai shi saƙo kawai. A in dai kabira ce ba Allah ce kar ka yi yayya kafirta a gun khawarij. A gurin murji'a su kuma suna cewa la kabirata ma'al imani wala sagirata ma'al kufri. A wata ibara kuma la da'ata ma'al kufri wala ma'asiyata ma'al imani. Wannan ita ce aqidar murji'a, aka sun ta khawarij. In ka zama mumini babu zunubi a haƙƙinka, in ka zama kafiri babu da'a a haƙƙinka. Wannan su ake cewa murji'a. Ita ma aqida ce ta bata, ita ma waccan ta khawarij aqida ce ta bata, duk da suna jawo ayoyi, suna ja hadisai, suna kafa hujja da su. To Allah ya faɗi sifar su dama, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canja zance daga gunsa, sai su kawo aya kamar zahirin ta aka yi nuna, amma a hakika ba manufar ta bace, tunda Allah ya yi bayanin ta a wata aya sai su kafirta da waccan. Annabi ya yi bayanin ta a hadisi sai su kafirta da shi. Saboda haka da khawarij da murji'a suna kan bata. Haka nan mu'tazila a mas'alan safaha an kaba'ir sayyi'ati suna cewa idan sabo ya zama kabira ne, babban zunubi ne, to a gunsu wanda ya aikata shi ba kafiri ba ne kuma ba mumini ba ne. Amma a gun mu'tazila shine suke cewa manzilatun bainal manzilataini, yana wani matsayi tsakanin biyu, tsakanin matsayi biyu, tsakanin kafirci da imani. Shi ba kafiri ba ne, shi ba mumini ba ne. Aka ce a lahira fato ina za a sa shi? Suka ce wuta. Aka ce to kenan ya zama kafirin? Suka ce a a, ai ba kafiri ba ne, yana wuta a lahira amma ba kafiri ba ne, saboda azabar tasa ba za ta kai ita kafirai ba. Ina dalilin ku? Babu. Ai hadisai zai inganta cewa musulmi zai iya shiga wuta, mumini ma zai iya shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Sai dai ba zai wanzo cikin ta ba, za a fito da shi. Da ka sai Abu Muhammad yake cewa waja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi. Waja'ala, Ubangiji ya sanya man lam yatub, wanda bai tuba ba, min al-kaba'ir, daga manyan zunubai, sa'iran ila mashi'atihi, mai komawa zuwa ga ganin damar Allah, shi ya san me zai da shi. Ma'ana in sha'a gafara lahu wa in sha'a akhadahu bi dhanbihi. In ya so ya gafarta masa, Allah ka gafarta mu. In ya so ya riƙe shi da zunubin sa, Allah ka kare mu. Saka sa'iran ila al-mashi'a, man lam yatub ila kaba'iri ja'alahu sa'iran ila mashi'atihi. To nan ma akwai saɓani mai yawa kan mas'alar kabira. Me kabira? Domin akwai saga'ir gashi, gafar lahu saga'ir bi tinabil kaba'ir, za a yafi mai ƙananan zunubai idan ya bar manya. Wanda kuma bai tuba daga manyan zunubai ba, Allah zai mai shi zuwa ganin dama, ko ya azabta shi ko ya masa gafara. Hujjar wannan magana, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shine Abu Muhammad ya kawo ta rahimahullah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafarta shirka, wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da ba shirka ba, liman yasha, ga wanda ya ga dama. To ma duna zalika kaba'ir suna ciki, saga'ir suna ciki, lamamu suna ciki. Alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan kariman. To su menene kaba'ir din? To rigima ce a nan da saɓani, kowa da irin hujjar da ya kawo cewa ga kabira. Amma a gaskiyar zance, kabira shine duk wani zunubi da Allah ya ambace shi a Alƙur'ani ko annabi ya ambace shi a nassin sunna da lafazin haramtawa, ba da lafazin karhantawa ba. Wasu na cewa sai wanda za a yi haddi kai. A'a, ba zai zama sai wanda za a yi haddi ba, in dai Allah da annabi sun faɗi shi ya zama kabira. To wannan shine yafi inganci. Akwai masana Allah kuma suna cewa kabira shine zunubin da Allah ya kalla komai kankantarsa, saboda in ya kalla magana ta gari, kamar da ya zo a cikin wannan littafin na sufanci, Hikamu na Ibn Ata'illahi, la kabirata idza wajahaka bi fadlihi wa la sagirata ila idza wajahaka bi adlihi. Haka Ibn Ata'illahi faɗa. To ita ma kuma wannan magana ce mai ƙarfi. Yana cewa babu kabira in ya ƙabalta kabirar taka da falala, babu sagira idan ya ƙabalta sagirar taka da adalci. Ya ce yadda kai ya ma, to da ƙaramin zunubi da babba duk bala'i ne. In kuma ya dube ka da idan jin kansa, to da ƙarami da babba a gunsa duk ba komai ba. To amma dai a ilimance, duk zunubin da Allah ya ambace shi da sigar haramta shi, wannan kabira ne. Duk zunubin da manzo Allah ya faɗe shi da sigar haramta shi, wannan kabira ne, saboda mu ya wajaba a bar shi. To duk abin da ya wajaba a bar shi ya zama babba. Haka ne? To kuma ga hadisai da suka zo da yawa suna tadarubi akan ayyana ta. To kowanne da irin yadda suka kalli menene kabira, menene sagira. Wasu kuma suka ce a'a, matsayi matsayi ne. Akwai kabira a haƙƙin wani, a haƙƙin wani sagira ce, sagira a haƙƙin wani, a haƙƙin wani kabira ce. Akwai masana Allah, akwai kuma muminai, akwai musulmai. Masana Allah makami makami ne. To sau da haka kabira a haƙƙin wani, a haƙƙin wani sagira ce, sagira a haƙƙin wani kuma a haƙƙin wani kabira ce. Shine masana Allah suke cewa hasanatul abrar sayi'atul muqarrabin. Hasanatul abrar, abin da barri zai yi managarcin ba, ma'ana mumini adi, a bashi lada, muqarrabi a bashi zunubi. Misali zancen zuci, akwai ƙananan muminai Allah ba kama su da shi, illan lamam aka ce zancen zuci, kamar ka saka zan ranka za ka yi zina, ba ka yi zina ba, to zancen zuci lamam ne a gun muminai. Amma suna cewa muƙarrabi in yayi wannan zancen zucin kabira ce.
Cewa Bukadir ya faɗa da zance a wannan, na jin muna tafiya laguniya ko alguniya ko cikin Ihya Ulumuddin na shi Abu Hamid Ghazali, yake cewa wani arifi ya kalli fuskar wani saurayi, sai aka harbi idansa guda ɗaya da kibiya. Sai ce, Ubangiji, ai da izan izina na kalla. Sai ce, ai shi ya sa muka tsaye da abin haka, a matsayinka da ka kalla ba da wannan idan ba da sai mu shafi sunanka. To kaga matsayinsa ne kai ga wannan, har ya rasa ido a dalilin kallo. Kallon nan kuma ya zo hadisi, manzo Allah ce hazzi ne na duk ɗan adam a zina. Li kulli min adama hazzun min az-zina, zina al-aynayn an-nazaru, wa zina al-yadayn al-lamsu, wa zina shafatayn al-qiblatu, wa zina ar-rijlayn al-mashyu. To sai aka fahimci matsayi kowanne da nasa. Taka da wajen ayyana menene kabira, wannan shine yafi sauƙi, amma sun saba. Kuma jama'a, inda za a ga abin yadda muke shirin alguniya, a dinga ɗebo rigingimin wannan, shi ma baka zai zama karatun kamar wancan, zai daƙire da kyau. Kowace kalma majalisi ne mai zaman kansa. To amma dama da an haka na ce a ɗan yi shi a taƙaice haka mu dinga tafiya, za ka sai mu je. Amin. Kaman aqabahu bi narihi akhrajahu min bi imani, wanda Allah ya masa hukuma bi narihi da wutarsa. Anan malamai suke zance me yasa ce wutarsa ba sai ce bin nari ba, saboda shi kullum ana raba Allah alhusna, abu kyakkyawa, wuta ko ba abu ne mai kyau ba. To sai wasu suka amsa cewa wuta a gunmu ce take ba mai kyau ba, a gun Allah babbar halitta ce mai daraja, mai kima gaske. Saboda me? Ita ya tanada don hukunta wanda suka raina shi, dole ta zama babba aba. Haka ne? In ba bindiga, babu harsashi, ba tiya gas, ba igwa, ba ruwan zafi, mai mulki ba zai bacci ba. Ashe mahimmancin waɗannan kayan azaba bai gaza mahimmancin kuɗi a banki ko garan da ake tura daga Abuja ba. Kowane ɗaya in babu ba za ka yi mulkin ba. Ashe agun Allah wuta babbar aba ce. Kai da za a sa ka ta azabta ka ce musiba take mummuna, abun Allah kyakkyawa aba ce. Ta ka sai ce narul lahi almuqada allati tattali ala lahi. Bai ce annarul muqada ba, sai ce wutar Allah, saboda babba ce abun Allah. Abun mu ce mummuna aba, Allah ka tsare mu da ita. Amma abun Allah babbar baiwar Allah ce, cikin waliyan Allah take. To shine hulasar musayar wutar su kanta. Me yasa ya ce narihi? Girmamawa ne da abin da Allah ya girmama. Narihi, Allah ka tsare mu da ita. Akhrajahu mina bi imani, Allah zai fidda shi minha daga wutar bi imanihi, a albarka ai bisa babi imanihi. Fa adkhalahu jannatahu bihi, ya shigar da shi aljannarsa bihi ai bi imani, albarkar imani. Kenan nan yana magana kan fitar da muminai daga wuta albarkar imani. To suna saɓani kai, za a fitar da muminin da ya shiga wuta, Allah ka tsare mu, kar mu ji kar mu gani, bi imanihi da imaninsa. To amma riwayoyi suna nuna da ceto zai fito, ya za a yi haɗa? To ai haɗa suke, ceton za a ɗora shi ne akan gurbin imani, domin ya faɗa wahiya na'ilatun insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an.
Ceto na gaskiya ne li ahli kaba'ir, ga masu manyan zunubai. Kuma insha Allah, in ji annabi, ceto na zai sami duk wanda ya mutu a al'umma ta baya shirka, dan cece shi. Me yasa ce wanda ya mutu baya shirka? Saboda faɗin sa la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ya toga ce wannan wanda ya mutu akan shirka ba ceto, ceto la ceto la imani, da ba magana imani, la aikinsa, aikinsa ɓatacce ne. Duk wanda ya mutu kan shirka aikinsa, Allah ya lissafa annabi 18. Ita ce aya mafi tattara sunayen mafiya yawan adadi na annaba. Sai dai faɗi annabi 18 dan ya ba da saƙo ɗaya. Shi ne a ƙarshe ya ce lau ashiraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Duk ya lissafa manyan da ba irinsu, kowane annabin da ya isa cikin rusul an kawo. A ƙarshe Allah ce da za su yi shirka da na ɓata aikinsu, ma'ana da na sa su wuta. To sai haka masu shirka su ji da kyau, za a fitar da mumini daga wuta a shigar da shi aljanna albarkar imaninsa, bisa sharaɗin ya zama ya mutu kan tauhidi. Wa hiya na'ilatun man mata min insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an. Haka duk irin abin da za ka yi kiyaye kanka da shirka, sawa'un shirka a mallaka ko shirka a halitta ko shirka a bauta ko shirka a furici ko shirka a ƙudiri, ko baka faɗe ta ba kana tsoron ka faɗe ta saboda muhjabai, saboda munkirai, ka ɓoye ta, Allah yana kallanta. Ko manzon Allah ba zai iya fito da kai daga wuta ban aka saka. Duk da dai na ji da kunne na waɗanda wuyan sai wannan kaurin suna faɗa su haƙiƙar 'yan wuta ne, ma'ana sun shiryi wutar a sasu, suna faɗa su ne haƙiƙanin 'yan wuta, ma'ana ba da wuta za ka ba su tsoro ba, suke gaya kansu da kansu su haƙiƙanin 'yan wuta ne, kafirai ne, ba su ga wutar ba ne, faɗa suke, kakkaru ƙarya suke. Wa ya ƙulil kafiru ya laitani. Jarraba sashi a ta mai balangon unguwarsu ka ga yadda za a yi. Ka ga shakki, ka gane ƙarya yake. Balle narun layil muqadatu allati tattali'u ala lafida. Haka nan na'ila. To rigima kun da aboki, ceton zai sauka ne kan imani. Da ce magana ɗaya ce, za a fita da ceto a dalilin imani, za a fita da imani a dalilin ceto. Da haka sai ya haɗa maganar gu ɗaya, wa ya khruju mina bi shafa'atin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da imaninsa amma arzikin manzan Allah, a ceto na manzan Allah. Man shafa lahu min ahli kaba'iri min ummati, waye zai fita? Me fa'ilin ya khruju shine man shafa lahu, wanda annabi ya cece shi min ahli kaba'ir, daga masu manyan zunubai, min ummati, daga al'ummarsa. To nan a daɗa fito muku da karatun nan, duk da lokaci ya ja, amma dole a fahimce shi, musamman saboda yayar zanar imani da Allah ya kawo mu da ake fama da ita ta sharar fagen dujal kafin bayyanar Yajuju ko kuwa zuwan al'ashira'il akhira, masu sharar fagen dujal. Mas'alar yi dan manzon Allah, sai su ce ai addu'a ake nufi ba alfarma ba. To ba wauta, ba jahilci, ba dabbanci irin wannan magana. Duk mai wannan magana ba jahili ba ne, kawai dabba ne. Saboda matsala a hankalce ba da dabbanci ciki. A addu'a ba alfarma ba. A to yin addu'a ce ba alfarma ba, kai ma kai, ai ka iya. Annabi ne kawai ya iya addu'a, kai baka iya ba? Ai annabi yana da albarka. A to kaga ashe magana alfarmar ta shigo, kai ne dabba baka gane ba. Ba addu'ar ba kawai ce, da wani abu na mai addu'a shi ne alfarma.
In addu'a ce kawai da harafin baki zai yi, kai ma ka iya kai man. To sannan ga ceto, shi a ciki ba kalmar addu'a, kawai zuwa za a yi wanda ya ga dama ya fito. Dan Allah wannan alfarma ce ko ba ita bace? In ka ce ba alfarma bace, kawai mutum ne zai tashi ya yi, kai wa kanka, ba zai gajira ba. Dan zai je ma wajen yin addu'ar a ce ba ranar addu'a bace, daga kai ranar alfarma ce. Kaga wannan Ibnu Taymiyya ya cuce su. To da haka jama'a, ceton nan na ma'aiki sun yi magana kansa hawa-hawa ne, amma wanda ya fi bayyana cikin nassoshi da suka inganta, ceto na fari wanda manzo Allah zai, wato shine ceton nemo izinin a shiga abin da aka taru dansa, a shafa'atul kubra kenan. An taru an rasa abin yi, Allah ya ki kula kowa, domin ya ce falyawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Za mu manta kun waye wannan mantuwar ya kau da kai, ba dan ya manta ba, saboda ya ce kun manta da ita, bari mu manta ku kuma. To yin tini ita ce ceto mafi girma, tunawa Allah ba dan ya manta ba. To ita ce ash-shafa'atul kubra. Ya tuna wa Allah cewa bayin nan sun shiga musiba, Ubangiji ai abin da za a yi, wanda zai tafi ta tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi. Wannan ta ce a shafa'atul kubra. Bayan nan ceto na biyu sai a bashi ceton waɗanda zai ɗiba tsam ya shiga da su aljanna, ba su ga duk abubuwan da za a yi ba na aune aune da gwaje-gwaje. Shine bila hisabin wala ikabin wala azabin. Dan wannan turmutsutsun ma da za a yi da me su suna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Kawai ca za a yi ku taso, me za a yi ba su sani ba, dan ba su san me ake ba dama. Sai kawai su gan su a tsindim cikin gonar aljanna. Allah ka sanya mu. Wannan shine ceto na biyu da manzo Allah. Ceto na uku kuma shine waɗanda an musu awan sun gaza sai tafiya wuta. Ya tsaya gaba ga Allah ya ce ina neman alfarmar su shiga cikin rahama ba tare da an wanke laifin ba, ba sai an kai su an ɗauraye su ba, na wanke dattin. A ce to shi kenan mun baka. Sun cancanci shiga wuta amma ya tare ya hana a yadda ya je kai su aljanna. Ceto na uku kenan. A mun fi son na farkon. Na farkon. Malam Musa, na biyun kake so kai? Ko na ukun kake so? To ai kaga gwamma mu shiga gaba ɗaya dan mu dai. Na huɗu jama'a shine waɗanda sun shiga wutar, shine wanda yanzu aka kawo. Wannan da Abu Muhammad ya kawo na huɗu ne, rukuni na huɗu ne wanda har sun riga sun shiga. Ai wannan ta ɓaci, tunda mai riwaya take faɗa za a fitar ne hawa hawa. Riwayoyin suna nan da yawa yadda za a ce kan na wutar hawa hawa ne, daidai ƙarfin imaninka, daidai kumarin imaninka, daidai saurin fitowarka. A ƙona za a ce a fito da muminai a wannan rukunin za su fito. Akwai kuma da za a ce a fito da waɗanda fi akhriju minan nar man kana fi qalbi misqala zarratin min iman, wanda imanin nasu bai fi komayya ba. Sai an kwashe wannan ɗabakar, ba an kwashe masu ɗabakar imani sannan wanda ku imanin su bai fi komayya ba. Sannan ɗabaka ta biyu, akhriju minan nari man kana fi qalbihi misqala zarratin min khardalin min imani. Wannan ɗabakar kuma su ne ta uku. Sannan ɗabaka ta uku kamar da Bukhari ya rawaito, akhriju minan nari man kana fi qalbi adana min misqala zarratin min khardalin min imani. Sannan ɗabaka ta huɗu, man kana fi qalbihi adna adna min misqala zarratin min khardalin min iman. Sannan ɗabaka ƙarshe ta biyar, man kana fi qalbihi adna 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 min misqala zarratin min khardalin min imani. To daga nan an gama kuma. Wanda duk aka bari ya ce to alqur'ani ne ɗaure ka, ka wanzu cikin ta babu ƙarewa.
Allah ka tsari ka kare mu. To hawa hawa biyar ne a cikin wutar ma, cutan hawa biyar ne, a waje hawa biyar ne. Duk da ma akwai wasu rukunan da kashe-kashen. To wannan rukunai da za a fitar su waye bila hisabin wala iqabin, su ma akwai bayanin su. Dan saboda in kana son ka shiga kai tattali. Akwai la yarquna wala yartuquna wala yastarquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun, irin abin da sifar su a duniya. Akwai wanda za a auna sun gaza za a tafi da su, su ce ya rasulullah muna da bashi a kanka, ya za a kai mu wuta? Sai a ta kawo rukunan da yau alkawari ciki akwai wanda ya ziyarce shi ko yana raye ko yana halin barzahu. Man zara ni shi wajabat lahu shafa'ati. Ibnu Taymiyya ce bai inganta ba domin baya ciki, amma ya inganta wanda ya ziyarce shi a wannan rukunin za a zo ko da za a tafi ka cancanci tafiyar za ka ce ya rasulullah ina alkawari, wanne ne ce ziyartar ka na ziyarce ka wuce. Wanda ya jure wa kuncin Madina a wannan lokacin, dan ta zama babu wannan kuncin, shi ma ya yi masa alkawari. Wanda ya je yana bakunta Madina ya mutu, shi ma an masa wannan alkawari. Akwai rukuni da yawa da aka yi musu alkawarin ceto, cikinsu wanda suka yawaita salati an musu wannan alkawari. Rukuni ne ya kusa mutum 70, duk alkawura ne na manzon Allah. Ko an auna aikin naka wutar ce, in ka yi wannan abin za ya cece ka ka wuce. To sai mutum ya rasa shiga cikin waɗannan rukunai ne za a kai shi. To in an kai ɗin ma zai kuma bin khala'iku cikin wuta ɗin. Wa ya'mil asqala al-khala'iqi wahdahu lada rabbihi innal karima amulu. Ya shiga cikin wuta ɗin. To sannan wani ceto ne za a yi musharaka da annabi a ciki, wanne ne shi kaɗai zai yi shi ma karatu ne mai zaman kansa. Akwai ceton da shi kaɗai zai ba mu iya yi. Akwai wanda zai raba wa mutane ya ce su yi, ya san wa annabawa kasusur su raba. Abu yayi ƙasa sahabban annabawan a ba su, su ma su yi, a sauko auliya su yi, malamai su yi, salihai su yi, siddiƙai su yi, shuhada su yi, duk wannan akwai shi. To wanne ne kuma ta karatu ne shi wannan? Amma saboda lokaci a dai gurguji, duk wanda ya shiga aljanna da ceton annabi ya shiga kowaye, ko annabi ko mala'ika ko salihi ko siddiqi ko shahidi ko waliyi, da ceto ya shiga na annabi. Haka nan ya kamata izala su yi kansu faɗa, su tsaya su sulhu da manzon Allah tun kan aje gurin da sulhun ba zai musu amfani ba. Wannan cuta da Ibn Taymiyyah musu, annabi ba zai dai addu'ar ka ta yi, sai dai aikin ka, aikin banza. Allah yana gaya maka za a zo da aikin haba a mansura, ya gaya maka, ya kuma gaya maka. Annabi ya gaya maka ma minkum min ahadin yadkhulul jannata bi amalihi illa an yatagammadahu Allah bi rahmati. Qalu walau anta ya rasulullah, qala walau ana. Hadisin nan yana cikin Muslim. Ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, har kai ce hanni, saboda ne shi ma sai ya ja gurfana an yadda, sannan in ba da baya zai. Ku rabu da maganar wani malami wa Ibnu Taymiyyah, shirme yake, zancen banza yake. Billahi allazi la ilaha illa baka da addu'ar da zaka yi ta kai ka aljanna. Da akwai da annabawan Allah sun yi ta, da annabi Nuhu ya faɗe ta, da yayi ta, amma tsaya bai da abin da zai iya. Haka Annabi Ibrahim kuma wallahi baka kai su sanin Allah ba. Annabi Adamu, Annabi Musa, annabi Isa, duk waɗannan ba su san akwai addu'ar da za a yi kai tsaye Allah ya yanke magana ba, sai dai su ce a tafi gun shugaban da babu kamar sa. Kai kuma ka daga ta wani soko ya ɗora ka kan cewa wai aiki na gari, ka kama ƙafa da aiki na gari, ka kama ƙafa da addu'a, ka kama wani aiki na gari kake da shi. Kaga na ce ko da lokaci zai tafi a nan dole tsayan bayani. Kuma a taƙaice ne muku Sai mu kwana a nan. Amin. Amin.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kwari. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.